Kuraibin. Qalu, dukkaninsu cewa suka yi haddathana Abu Muawiya, malaminmu al'imamu Abu Muawiya, wato Malam Muhammad ibn Khazimin Darir, shi ya ainihin ba mu hadisin nan. An al-A'mash, ya karɓo wannan hadisi daga malamin shi al-Imam al-A'mash, wato Malam Sulaimanu dan Mihrana. Shi ko A'mash ya ce an Shaqiqin, ya karɓo wannan hadisi daga Shaqiqu dan Salima, Abu Wa'il at-Tabi'i. Shi ko ainihin Shaqiq yake cewa an Huzaifa, ya karɓo wannan hadisi daga Huzaifa ibn al-Yaman, sahabi na Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Qala Huzaifa ya ce kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi sallama, muna tare da manzon Allah wani lokaci. Faqala, sai ya ce ahsuli kam yalfidhul islam, ku ƙididdiga mini mutum nawa ne suke furci da kalmar musulunci, mutum nawa ne musulmi, ku ƙirga mini. Qala, mai riwawa Huzaifa sai ke cewa faƙulna ya Rasulallah, sai muka ce ya manzon Allah, da kake neman a ƙirga mu, a takhafu alaina, kana ji mana tsoron wani abu zai same ni, kana ganin ba mu da yawa? Wa nahnu ma baina 600 ila 700, ma'ana ga mu muna tsakanin mu 600 zuwa ainihin 700, mun kai 600 zuwa 700, kana jin tsoron wani abu zai same mu ne, kana ganin ba mu da yawa ne? Qala, sai manzon Allah ya ce innakum la tadruna la'allakum an tubtalu, ba ku sani ba, mai yiwa nan gaba a jarabce ku. Qala Huzaifa ya ce fabtulina, sai kuwa aka jarabce mu, hatta ja'ala ar-rajulu minna la yusalli illa sirran, har sai da aka waye gari daga cikin mu mutum baya iya yin sallah sai dai a ɓoye. To jama'a, kun ji wannan hadisi. Yanzu wannan hadisi yana nuna jawazul istimrari bil imani lil khaifi, ma'ana kana tsoron in ka bayyana imanin ka za a cutar da kai, in ka bayyana wani abu na ibada ka za a cutar da kai. Sai Imam Muslim yake nuna maka ya halatta ka doge da imanin naka, amma kuma sai ka yi shi a sirrance saboda tsoron cutarwar da ainihin kake ji za a yi maka. Ina fatan mun gane. To waɗannan wasu al'amura ne waɗanda suka faru a tarihi, amma a zamanin manzon Allah ba su faru ba. Manzon Allah yake musu ishara zuwa gare shi. Ko Bahaushe da manyan shi ba wahayi ake musu ba, yakan ce abin da babba ya hango a zaune, yaro ko yana tsaye baya hangowa, ko yana kan dutse baya hangowa, balle manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama da ake mishi wahayi. To kuma wannan yana nuna maka irin salo da manzon Allah yake da shi na karantarwa. Manzon Allah yana nufin ya karantar da su wannan matsala ne cewa nan gaba za su shiga halin musiba wadda yake ibada ma sai dai su rinka yi a ɓoye. To amma sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fara share fage da cewa ku ƙirga mini musulmi nawa ne suke faɗin kalmomin musulunci, mutum nawa ne musulmi. Sai suka ce a ya manzon Allah, kana ganin mu yan kaɗan ne har kana je mana tsoron wani abu zai same mu ne? To amma dai mu 600 ne zuwa 700. Sai manzon Allah ya ce me yiwuwa nan gaba za a jarabce ku ne. To da yake wahayi ake mishi sallallahu alaihi wa alihi sallama, da ya tashi sai ya ce mai yiwuwa. To cewar shiga mai yiwuwa da yake wahayi ake mishi duk ɗaya take da yanke ya ce saboda za a jarabce ku ne nan gaba. Shi yasa nake faɗa muku haka don in kintsa zuciyarku ku tattali yadda za ku iya yi. Ya ce haka ku al'amari ya zo ya faru, aka ainihin jarabce mu har sai da muka koma sallah ma ɗaya daga cikin mu a ɓoye yake yi.